Baushi ya ji damana ya motsi bakin ƙarhe sai ga damana aka sauka.
Ina kuke ma abota kallon kokowar gargajiya ta Jamhuriyar Nijar? Wannan sanarwa taku ce.
Shahararriyar Kokowar nan wadda aka sama suna Kofi Annashuwa, wadda za a gudanarwa a babban birnin Niamey a ranar 1 ga watan Nuwamba a ƙare ranar 2 ga watan Nuwamba. To lokacin da ake jira ya iso, jihohin ƙasar Nijar guda takwas, kowace jiha ta zaƙulo shahararren ɗan kokowarta wanda zai wakilta ƙasa a wannan kokowa da aka shirya, wadda kokowa ce ba a taɓa haɗa wasu zaratan 'yan kokowa ba kamar wannan kokowa da za a gudanar a ranar 1 a ƙare ranar 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 a babban filin kokowa na birnin Niamey. Kokowa ce wadda za ta ba da abin mamaki kamar yadda aka sa mata suna Kofi Annashuwa. To lallai a wannan kokowa za a sha annashuwa. Idan dai ka san kai ma'abocin kallon wasan gargajiya na kokowa ne, kar da ka bari wannan kokowa ta barka, domin an zaƙulo shahararrun zaratan 'yan kokowa na ƙasar Nijar. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo wanda muka shirya muku. Mun shirya muku wannan bidiyo ne domin sanar da ku shahararrun 'yan kokowar da aka zaƙulo a cikin wannan kokowa. Za mu gaya muku sunan 'yan kokowar ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma za mu bar ku da shahararren ɗan albitar ɗin nan na kokowa na ƙasar Nijar, Mano Mai Dala'ilu, ya muku cikakken bayani dangane da waɗannan 'yan kokowa da aka zaƙulo kuma da dalilin da ya sa aka zaƙulo su a cikin ƙasar Nijar domin gudanar da wannan kokowa. Wannan kokowa dai kofi ne wanda an sa shi a lokacin baya za a yi shi ranar 26 a ƙare shi 28. Wani dalili ya sa ba a samu gudanar da wannan kokowa ba, sai aka ɗan ɗaga ta aka maida ta ranar 1 ga watan Nuwamba a ƙare ta ranar 2 ga watan Nuwamba. Kokowa ce wadda kowace jiha ta zaƙulo mutum ɗaya ne a cikin jihar, kuma shahararren ɗan kokowar na jihar suka zaƙulo domin su gudanar da wannan kokowa. Mu je mu zara muku sunayen 'yan kokowar da jihohin suka turo, amma kafin nan idan yau ne ka fara zauwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi, kuma za mu kawo muku cikakkiyar kokowa daga lokacin da aka fara ta a wannan channel ɗin mu tamu ta Nijar Labari TV. Ga sunayen shahararrun 'yan kokowa da kowace jiha ta turo domin wakiltar ta a wajen wannan kokowa. Mu fara da jihar Maraɗi. Jihar Maraɗi ta yi bincike, ta yi tankaɗe, ta turo shahararren ɗan kokowarta wanda aka fi sani da Aibo Hassan. Idan muka je jiha ta biyu, ita ce jihar Dosso, inda ita ma ta yi tankaɗe, ta yi rairaye, ta turo shahararren ɗan kokowar nan kuma sarkin 'yan kokowa wanda aka fi sani da Issaka Issaka. Idan muka je kuma Tawalela birnin Adar, Tawalela birnin Adar sun yi tankaɗe, sun yi rairaye a cikin zakarorin 'yan kokowa da birnin Tawa suke da, suka turo Zakiru Zakari domin ya wakilce su a wajen wannan kokowa ta kofin annashuwa wanda za a gudanarwa. Sai kuma babban birnin Niamey, masu masaukin baƙi wanda suka yi bincike, suka yi tankaɗe, suka turo sarkin 'yan kokowa Abba Ibrahim. Idan muka je jihar Diffa, su ma sun yi tankaɗe, sun yi rairaye, sun turo shahararren ɗan kokowa Mansur Isa. Idan kuma muka je jihar Tillabéri, sun yi tankaɗe, sun yi rairaye, sun turo Usman Hassan wanda aka fi sani da Janvier. Idan kuma muka je jihar Zinder, suka yi tankaɗe, suka yi rairaye, suka zaƙulo shahararren matashin ɗan kokowan nan wanda aka fi sani da Rabe Umaru. Idan muka je kuma birnin Agadez, Capital de l'Air, sun yi tankaɗe, sun yi rairaye, suka binciko shahararren ɗan kokowan nan wanda aka fi sani da Adamu Abdu. Wa'innan 'yan kokowa guda takwas su ne za su gudanar da kokowan nan ta kofin annashuwa wanda za a gudanar daga ranar 1 a ƙare ranar 2 ga watan Nuwamba na shekarar 2025. Ma'ana dai za a fara wannan kokowa da gobe kuma a ƙare ta jibi. Kokowa ce wadda dukkanin wani masoyin kallon kokowa zai so ya kalli wannan kokowa da za a gudanar a babban birnin Niamey, domin kokowa ce da ta zaƙulo zaratan manya-manyan 'yan kokowa na cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda muka jero muku sunayen waɗannan 'yan kokowa, su ne wanda za su gudanar da wannan kokowa wadda aka shirya aka tsara za a gudanar
a babban birnin Niamey. Kar da ku manta, kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinku ta Nijar Labari TV, mai binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka idan yau ne ka fara zauwa, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani daga shahararren albitar ɗin nan wanda an jima ana fafata lamuran kokowa a tare da shi, wanda aka fi sani da Mano Mai Dala'ilu. Zai muku cikakken bayani dangane da yadda aka tsara wannan kokowa da za a gudanar a babban birnin Niamey. A sha saurare lafiya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkamu da wannan sahiya ta yau, rana wadda ta zo daidai lokacin da za mu ba ku wannan labari. Wannan babbar kokowa da aka cewa za a yi a can birnin Yamai, babu shakka ta tabbata gaskiya, inda farjidan na Federason ya yi bayanin cewa haƙiƙa abinda duka aka jira na wannan tabbacin wannan kokowa da za a yi ranar 1 ga wata zuwa 2 ga wata wadda za a yi ranar gobe, babu shakka tikukuwa na mota sun shiga ga hannun waɗanda za a gayyata a cikin wannan kokowa. Kenan babu shakka duk mai son kallon kokowa sai ya zabura a can birnin Yamai. Babu shakka wannan mata wadda ta yi alƙawalin yin wannan kokowa, babu shakka lokaci ya kai. Kenan kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa. Daga nan za ku tabbacin cewa duk mai son kallo ya zabura a can birnin Yamai, inda za a kallon gwazare waɗanda za a haɗa. In kun ɗauka a can birnin Maraɗi akwai Aibo Hassan, a can birnin Dosso Isaka Isaka, nan Tawa akwai Zakiru Zakari, can birnin Yamai akwai Abba Ibrahim, a sa'an nan a can Difa akwai Mansur Isa, sa'an nan in kuka ɗauka can Tilaberi akwai Usman Hassan, sa'an nan a Damagaram akwai Rabe Umaru, to duka a can Agadas kuma akwai Adamu Abdu. Waɗanga gwaraje waɗanda ita matar ta ɗauka da kantana, sauran jihohi za su dibi wanda ya kamata su tura waɗanda za su goya ma waɗannan 'yan kokowa da ita wannan matar ta zaɓa. Dalilin haka za a shirin babban karo wanda kowa ke son ya zo ya gani tun kafin a kai ga ta takobi. Haka ne.
Itatuwa na sarkin yamma. Ko ɗan malami da za shi karatu, bismillah ya riga farawa. Ana haka nan ya karanta littafi ne.
Haka ne, mai son kallo ya zabura a can birnin Yamai, rana gobe ne za a shirin haɗuwa a fara karo. A tahi zuwa rana ta jibi, ran nan ne za a shirin karo na ƙarshe, inda za a shirin tsaga.